Ziyartar ta a wani ƙauye na Zaria bayan sati 2. Sai a ƙarshe ya tambaye ta, shin akwai wata matsala da take da ita? Ta ce, "Baba, wallahi babu, sai dai ni na zo na samu a nan duk mata da muke gida ɗaya suna da waƙar da suke yi lokacin da suke daka ko niƙa, ni kuma gashi ban iya waƙa ba," saboda ta fito daga gidan malamai. Sai ce, "To, insha Allahu zan kawo miki waƙa wanda ke ma za ki riƙa." To shine ya koma, bai taɓa rubuta waƙa ba, ya rubuta wannan waƙar infiraji ta farko: "Bismillahil majidi, na yi nufin waƙa jadidi, in yabon ɗannan hamidi, zulshafa yawmul mi'adi, mai son ka ba zai bakin ciki ba." To a can ƙarshe shine yake cewa, yau fa waƙa ta wanga talifi da kunji, waƙe-waƙe masu caji, na yi wa ‘yata ce a juji, sai na sa mata infiraji, mai yinta ba zai baki. Waƙa nan da nan ta maye ƙasar Hausa, makafi suka ɗauka suna bara da ita da sauransu. Sai aka roƙe shi ya sake yin wata, shine ya yi ta biyun, saboda amfanin da al'umma suka samu daga wannan waƙa na yabon Annabi da ya yi. Ya ce, "Ya ilahil arshi bani hankali da yawan bayani, yan uwa suka tambaye ni, mu yi wa waƙar ta musani, yara ba zai kamar kashi ba." To wannan haka ya yi ta kawo mana infiraji. To hakikanin al'amari shine, a da waƙa ita ce social media, waƙa ita ce rediyo, waƙa, rubutacciyar waƙa ita ce wa'azi, rubutacciyar waƙa ita ce faɗakarwa, saboda a lokacin mutane ba su da karatu da yawa. Don haka ta hanyar waƙa sai a takaita bayani mai yawa a cikin baitoci kaɗan, kuma sai a isar da wannan baitocin daidai kamar yadda aka rubuta. Wanda idan da ka faɗi magana ne ka ce wani ya je ya faɗa, kowa da yadda zai faɗa, kafin a kai ga mutane 10 maganar gaba ɗaya ta canza. Wannan shine dalilin rubutacciyar waƙa. To yanzu ilimi ya yawa, kafofin watsa labaru sun yi yawa, ga social media, ga kuma hanyoyi na waƙa kuma daban-daban. Wannan rubutacciyar waƙa tana fuskantar barazana. A na garuruwan Fulani, ita wannan waƙa ta Bushira'u da su Isra'i da zuwa sauransu kusan ba a yin su yanzu. Don a ƙauyenmu a Toro da za ka samu aƙalla waɗanda suka haddace Bushira'un nan, kuma da waɗanda suke iya karanta ta daga farko har ƙarshe. Idan za a yi sallah da ita ake kwana har zuwa sallar asuba. To ya rage namu mu tashi tsaye. Idan abu irin wannan ya taso, matsala babba irin ta tsaro ɗin nan, to waɗanda suke da hikima babu laifi su rubuta, kuma babu laifi su yi ƙoƙarin yaɗawa. Amma hukuma ta fi kowa ƙarfi, ita ce idan ta sa hannu a cikin abu sai ya yaɗu, ya bazu. Gidajen rediyonmu, eh, mun yadda ku sa waƙoƙin soyayya da sauransu, amma ko da ranar Juma'an nan ne, ko da lokaci-lokaci ne, to ku riƙa kawo waɗannan rubutattun waƙa. Idan kuka yi patronizing ɗinsu, to insha Allah wannan rubutacciyar waƙa wacce muka gada iyaye da kakannu ba za ta kare ba. A ƙarshe ina son in rufe da kawo muku wata takaitacciyar waƙa wacce na rubuta akan wannan harkar tsaro. Muryata da kuma Hausa tawa ba ƙarfi ne da ita ba. Na'am. Ta'ala mun kira ka, gida Naija da Makka, na bene har na bukka, yaƙini babu shakka ga kome kai iyawa, ka shaida mun bara'a ga duk wani mun yi a'a, a sabo ba mu da'a, muna roƙon ka sa'a gabanin mu yi cikawa, tsaro yau yayi gazawa a Hausa da tausayawa, A kullum ba lafawa da yaɗon ɗan kabewa da sauri ba tsayawa, a Zamfara an ka fara abin sanda da gora ya ƙarfafa babu lura, da iska har da ƙura ya kai kan Sakkwatawa, ƙasar Gandi da Isa. Ƙasar Gandi da Isa da ke da natso da hirsa, a yau an tashi rusa ginin Usmanu kusa. Muna nan Sa'idawa, suna nan yammacinmu a Birnin Gwari namu. Zubairu yana kiranmu mu kai ɗauki dukkanmu da sauri ba tsayawa. Ƙasar Dikko ya jawo ta'adda na ta yawo, a ɗauke mutum a kawo kuɗaɗe kan ya dawo ga dangi ba ragawa. A Daura sun kasabka, Magaji yana a garka, da ƙarfi sun ka ɗauka, ya sa sarki ya koka, a tashi a zan kulawa. Bare hanyar Abuja, farin kaya da soja da manya masu maja, a tsorace babu koja, a jirgi za su zowa. Muhammadu sai ka miƙe, ka ɗau ɗamara ka tamke, da RPG da sulke, ta'adda duk ka banke, ka himma ba gazawa. Nasiha ce na bashi, nasiha ne na bashi, nasiha ce na bashi, da A'i uwar gidan shi su ɗauki biya da mashi, a kullum babu fashi, ka dage gun matsawa. Burutai kar ka zauna, ka ɗauki igwa ka auna, a tungar masu ɓarna, ka watse duk ka ƙona, su tuba su bar mayawa. Sa'an nan ga Sadiku yana ta jiran kiranku, ya ɗau jirgi ya bi ku, ya ba ku tsaro saman ku da ban ba dakatawa. Na bi ku ina kirari, ina baiti da sauri, kuma ma babu kwari, da daji ya yi ƙauri, na kwanta ban ɗagawa, da malamai a baya, da malamai a baya, tsayayyu masu raya, dare duka ba ritaya, da farko har nihaya, ijaba su yi biɗowa. Arewa ina kiranmu, mu taru a dunkulenmu, mu nemi tsaron ƙasarmu, amana har da ilmu, sana'a ba yabawa, sana'a ba yabawa. Talauci bai yi kyau ba, yana kawo musiba da kunci ga annoba, da jari babu riba, ƙasa duk ta yi macewa. Talauci in ya zauna da kafirci da barna suna biye ba lumana, ɗabi'u duk su ƙona, mutunci ya yi ficewa. Kalau muke ko husuma, a jaki ko a homa, idan an ce mu koma, ka sa mu tuna da kalma, mu yi ta wajen cikawa. Salamatun da tsira ga Annabi sa ka ƙara, iyaye duk ka tara, a haula har mu dara, dawaman ba gushewa. Da tammar zan cike ta, ba zan fariya na kita, ba zan fariya na yi ta, watan azumi ba zan fariya. Da tambar zan cike ta, ba zan fariya kiranta, watan azumi na yi ta, da fuska biyu gare ta wajen mai bincikawa.
Tsaro a Najeriya ta Arewa da gara jiya da yau, gara a gyara yau don gobe. Takardar ta kalli cewa mutane sun ɗauki tsaro kamar haƙƙin mutum guda ne. Ɗan binciken da muka yi mun gane cewa mutum ke da haƙƙin tsaro. Akwai masu ganin gaba ɗaya hukuma ke da laifi don ita ke da wuƙa da nama. Akwai masu ganin su ma waɗanda ake tsaron suna da laifi domin sai bango ya tsage kadangare kan samu wurin shiga. Akwai masu ganin a'a, a dubi hukuma, a dubi waɗanda ake tsaro, sai a fitar da ɗan abin da kowa yake da gibi domin a cike shi. Wannan takardar bayan ta kalli wannan, ta dubi ita kanta halittar duniya da Allah ya da mutane kan tsaro ya ta, domin an yi sammai, an yi kasai, an yi iska, an yi rana domin a haska mu ga inda za ku taka ga maƙiyi. In aka sako wata kuma an yi duhu, sai a kawo wata a cikinsa. In ma da ranar da aka so a kawo gizagizai, Don su taushe kaihin rana kar ta cuta muku. Duk wannan tsaro ne Ubangiji ya kawo. Ku yi min haƙuri in koma inda na iya. Wato Professor A.B. Yahaya ke kawo da mu waƙa, yake gaya muna akwai wani mawaƙin Sarkin Kabin Argungu mai cewa in hadari ya taso, cikin iyawar Allah gizagizai suka zuwa, ko ba suka zuwa ba, su taushe kaihin rana, mutane wawaye duhu, na ba mai waye duhu, ya yi wa azna fitila, ya gaɗe taurankawa. Gudunmuwa kwanza ka ishe shi ya sha kai. Mutum guda ya yi mutum dubu. Ya ce magabata abin da sun ka faɗi ai mai da faɗi ɓanna ne. Kenan idan magabaci faɗi wani abu, to mai da shi ɓanna ne. To za mu sake maimaita maganar magabata a yau cewa ai sai bango ya tsage kadangare kan samu shi. Masu fahimtar hukuma na da laifi sun manta da baragurbin da ake ɗauka aikin tsaro suna cuta wa hukuma. Jama'a, ku yi haƙuri, a jihar Kebbi mataimakin kwamishin 'yan sanda aka fara kashewa kan robbery. A jihar Sokoto inspector ɗan sanda aka fara kashewa akan sata, fashi da makami. In muka koma wajen malamanmu, Allah ya gafarta musu kuma su yi muna haƙuri, su ma abota addini laihi akan tsaro. Saboda kai da kake da haƙƙin ka tashi kai addu'a Allah ya kawo kwanciyar hankali, Allah ya ba da ƙasa zaman lafiya, sai ka raba ƙafa biyu, kana summa kafaru summa amanu. To ina ne za a samu zaman lafiya? Baban Musamboli na cewa ni kai malami gidan gwamnati ban da wauta. Yace niyya ta guda ta ya samu wuri na cuta. Babu kira da lafatowa ga taɓasgararta. Ji tsarki Ubangiji malami an kama bauta ba a haye siraɗi da alhukan ƙasarka. Ma dole ma bai kama bautan Allah. Hamata ga wani malami can da malfa ta da sanda ya shawo naɗi, kaji tsohon ɗan ta'adda. Ya to ofis za shi na wajen manyan 'yan ta'adda don shi maza a bashi memba ko takardar tanda don a toye dukkan jama'a ƙasar. Ka kenan a nan su ma masu addini su gyara. A cikin talabijin an kace an ba malaman addini da malaman Kirista naira biliyan 3 wurin rabo, rauna sun kai ɓanna. Akwai kunya ga wannan. Idan muka duba iyayen sarakuna suke da hukun ƙasa. Can da kamin a baka sarauta sai an tanka tabbata ka kai inna na ha ga kishin mutanen ka. Ai can da in ana yaƙi sarki ke shiga gaba, sarki ke shiga gaba. An yi mana ce na sarki su ko jikan Garba magajin magaji ko ranar yaƙi da ku aka uwa, ai sarki ne gaba. To amma yau a ce a samu ɗan ta'adda ya rabe ga ƙananan sarakuna shi ɓanna, to in manyan sarakuna ba su yi magana ba, sai an ba sarauta. Don haka ina son mun cikin tsaro ma akwai haƙƙin sarakuna na su yi tsaye su kare, ko ba a jin magana su, su yi tsaye su kare. Saboda me ya ce musu? Yace musu an zaɓe, mun zaɓe ka, an yi ma, mun zaɓe ka, an yi ma dagaci mai takarda ko wani emiya cikakke ce har da sanda, kuma kun sa ido tsakanin mu da yan ta'adda, sai ku shige kuna shan farfesu da ganda. Ai gadon gidan ku kare haƙƙin ƙasa, kuma shi gadon gidansu ba. Kenan dole ne mu tashi tsaye mu kare. A cikin wannan fafutuka muka ce mu ma da ake tsaro mun hi kowa ne. Kai ne ka zuwa yau a ƙasar mu a Kaduna an samu mace ta sace kanta don surukinta shi biya don yawa ɗaya ta kishiya. An buga ga jarida satin da ya gabata, fasto ya sace kai ne domin a biya kuɗi na fansa miliyan 3. Shin jama'a, mu ma da ake tsaron da yake sai cikin bala'i rashin tsaro muke, ya zamu ka ke ka ɗauki laifi kawai ka dabga ga mutum guda ka ce shi ke da laifin. Bari in ba ku misali abin da aku Zamfara. Wani bawan Allah ya sai kaɗa, aka aiko mata takarda kai kuɗin ko aka ce shi ya ɗauki wata bindiga mai suna Wagila, ya je kai kuɗin, ya haye saman ɗora. Mai karɓa kuɗi ya zo karɓa, hannun ka ɗan adam bai hankuli zai hasara, sai wanga za mai wuta ya bar hanji gefe ɗaya, jiki gefe ɗaya. Ko da ya sauko ya buɗe ga ƙanan sane uwa ɗaya uba. Jama'a, mu ɗauki abin gaba ɗaya mu azama shugabanni laifi ne, kuma mu cire shugabanni mu ce ba laifi kuma fadanci ne. Don haka dole mu koma tsaka-tsaka, inda mutum zai zo ya ga wawansa sharri, inda mace za ta zo ta kai ta rubuta mijin takardar za ta yi kidnapping ɗinsa.
Ƙarfe 1 na dare na tai CID office Sokoto kan wani matsala, na iske wani babban malami, Allah ya taimake shi, shina zanne shina zuwa, an aiko mai takarda za a kashe shi. Masu bincike suna bincike suka ce ashe matarsa ce ta aiko mai takarda, don ya ce za shi mata kishiya. Shin jama'a, wa ke iya tsaron ƙasar nan? Takardar mu ta hangi cewa akwai laihin ma'aikatan gwamnati. Mutum shi rub da ciki, shi tara kuɗin hukuma gaba ɗaya, shi musu haɗiyar kafin shi bar 'yan ƙananan ma'aikata suna shawagi, ba san abin za su yi. Yau shi ne a ce yaro ya samu digiri ɗaya first class, ya shekara 5 bai da aiki. Cikin 'yan ta'adda da aka kama, cikin 'yan ta'adda da aka kama, ana musu interview, Abubakar Tureta ke tambayan guda, talabijin kowa ya gani, marigayi Abubakar Tureta ya ce, "Kai, an ce ka digiri?" Na digiri. Me ka samu? Ce first class. A ina? Ce biochemistry. Wace jami'a? Ce Ibadan. Ya ka ji Hausa? Ce ni ɗan Sokoto ne, dole in ji Hausa. Misa ka ce wani matsala? Ce to an ce in zo in yi boko, na yi bokon kolin koli, na kasa samun komai, an ce in zo a ban naira 200,000 ga wata, ya zan yi? A ba shi naira 200,000 ga wata, dole in kai samun na wannan za a ban naira 200,000. Don me? Ai idan ba ku manta ba, takan ta ɗan lahatu cewa wani makaɗi gambara yake wasa da yaro ɗan kaji kiɗi, yana ce ma yaron sa shi idan ka je gida, ka shigo gidan ku ɗaya, ka iske wani ya kama dattijon ka ya haye yana bugu. Ka duba cikin ɗaki, ka ɗauko sanda, ka iske wancan da matarka, shi kuma ba zan faɗa ba. Kuma ga kulki gare ka, ce ina za ka zubawa? Sai yaro ya ce wurin ƙaton babba ja'iri in rafke shi. Ya ce to ka bar ƙaton mai rawa shi na lallusar ta. Ya ce kai wurin ƙaton mai ja'iri in kaure shi. Ya ce ka bar ƙaton baba. Sai yaro rikice. Ya ce kai ina za mu aza? Ya ce kai ƴan uwa za mu kira don zo ta ƴan uwa za ni kirowa. Wato ka kiro ƴan uwa su taimake ka. Kenan gwamnati dole ne ta kiro kowa yau a taru a gyara tsaro. Wannan a ƙarshe takardar mu ta nuna cewa tsaro yau ya zama kurar gardi. Duk wanda ya soki mutum ɗaya ya yi laifi. Gidana akwai, gidanka akwai, hukuma akwai, ko ina akwai. Shin wane irin rashin kishin kai ya hana mu 'yan Najeriya? Mun karanta cikin jarida ƙiri-ƙiri, a Borno 'yan ta'adda ke ɗaukar tsohin 'yan sanda su ba su 100,000 su musu aiki. Kai da ganin wani harbi ka san ba harbin dagaci ba ne, ba na ustaz ba ne. Ɗayan mu duk aka ba bindiga nan, aka ɗaura shi akan babur, aka ce shi harbi, wallahi na harbi ɗari bai ka harbe kowa ba. Amma ka samu ɗan Boko Haram ko kuma ɗan ta'adda zama guda ya harbe ka, kai ka san wanne aka yi jinga aka ba shi wannan aiki. Don haka da yawun shugabanmu na jami'ar mu muke kira ga magabatanmu, musamman waɗanda ke da shugabancin tsaron ƙasar ga yanzu namu ne, da Allah ya ƙoƙari a kyautata albashin ma'aikatan tsaro. Don Allah idan sun jikkata ɗan kula da iyalinsu. Don Allah in za a yi musu jana'iza a yi musu ta gangami ta nuna an girmama su. Wanda ganin wannan ma zai tsaya cikin aikin tsaro. Mutum ya mutu wurin jihadin kare ƙasarsa, an bar ɗansa bai da ko abin zai. Don Allah ya ƙara kula da wannan. Na ƙarshe muka ce mu ma za a ɗan kawo ɗan laihin rashin tsaro ga jami'a, amma ɗan kaɗan. A gaskiya don muka ce ba mu wanke kanmu gaba ɗai, amma illar satar jarrabawa ba ɗalibai ke da laifi ba, kai malamin da an kasa ai ka ƙi zuwa, ai kai ka sa sata. Da malami zai zo aji a fujajin ya tsaye jajirce ya wa yara faɗa, duk yaron da koyar har tahiyar kai ke koyo, har magana kai ke koyo, saboda sha'awar da son ka. Amma yanzu mun waye gari, tsakanin ga Allah, zan fara da kaina, mafi yawan mun ɗauki aikin na wai na dole na kan babu abin sa kai sai shi. To wannan kuma yaran ga da muka rena su ne za su riƙe wannan ƙasa zuwa gaba. Yan uwa, tsaro ya zama kurar gardi. An gane kurar gardi? Gardi da yake wasa da kura gaban sarkinsa, ana kiɗa ya bugi bakin ta, bugi baya ta komai. Can ya fahimci takunkumi ya kuce ga bakin. Kuma sarkin gardi duk asiranka duk bai takunkumi nan ba. Yanzu kenan sarkin gardi mu shi da Buhari ga Najeriya takunkumi ya kuce. Sarki ya ce ba sarkin gardi kaka aka yi na ga an shi ko mace da gado. Ya ce Allah ji ranka yau kura ta kowa ta. An fahimta? Allah da riga ya ta kowa ce. Saboda ɗan gadon gidanmu ya ƙare, yanzu dai bari in ga dama abin da ya gashin gado. Sarkin gado ya ruga a guje.
Wa ke tsayi? To haka Najeriya ta Arewa ta kasance yanzu. A samu mai tallan biredi, mai tallan nama, shi zai zama ɗan rahoton 'yan ta'adda. Jama'a, wa zai kare ƙasar nan? Kai mai sai da burodi, kaga mutum ya sayi biredi gare ka wajen guda 45, ya sayi naman naira 1000, wai baka da kishin ƙasan, faɗa ma 'yan sanda na ga abu kaza, sai dai kai zaman ka sai musiba ta auku. Yaushe ne za mu yi zaman lafiya ƙasar mu inda za a aika Kano a so handset na naira 10,000, a zo Sokoto a sai 8,000 domin a kai mai 'yan ta'adda? Kuma muna kallo, kuma muke, kuma na haka a sa 8,000 domin a kai ma 'yan ta'adda su ƙara ƙarfin su. Da wannan zan rufe, mu ce muna fatan Allah ya kawo mu wannan ƙasa zaman lafiya.
Amin.
Kuma lokacin yaƙi bai wuce ba, don mu cikinsa muke. Duk mai yaƙi ɗan uwansa da maƙiyansa da wanda bai sani ba, na manta takarda ta taɓa wani babban muhimmi cewa sojojin masu ganin wai wakilan tsaro sun kasa, labari ne. Wakilan tsaro tare da 'yan fashi suke, tare da miyagun suke. Yaushe ne miyagu sun biya ma wasu kuɗi an ɗauke su aiki, ka kwana da maki, ka tashi da maki, ka zo kana barci, kana sharar barci, kan mance da takobi ga hannun maƙiyinka. Ya zai? Saboda haka wannan a fahimtar mu, ku ɗalibai da malamanmu da mu mabiya, sai mun haɗa hannu gaba ɗaya za mu iya maganin tsaron wannan ƙasar. Babban maganin tsaro gare mu, mu yi adalci. Allah ya taimake mu.
Musamman Arewa. To, za mu shiga wani rukuni na sauraron mawaƙa. Za a gabatar da waƙoƙi, za mu kira 'yan gasa guda uku domin su zo.
Daga jihar Jigawa, idan yana kusa ya taso.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tsaro a arewacin Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah kai ne abin bauta, wanda bai da uba uwa mata.
Zai ya dakanta, manufa ce za a yaɗa ta, don kaucewa galabaita kowa ya yi rayuwa ta gari. Ma'ana ta tsaro ku saurara, in faɗa muku ba batun kyara, kowanmu yana bidar gyara. Baitin gaba wanda zan raira, ciki za mu fahimci al'amari. Abin da ake nufi da tsaro, kowa ya aminta ba tsoro, a gari yake ko rigar jauro. Akasin haka ne rashi na tsaro, jama'a ta zamo cikin haɗari. Allah masanin bukatata, addu'a zan yau ka amsa ta, ka yi wa Najeriya gata. A arewa tsaro ka inganta, ka raba mu da ayyukan sihiri. Hujja ya kamata in jero cewa a arewa babu tsaro, in ma da akwai shi ya ci karo da abin da ya mai da shi tsoro. Ku jiyo ni kamar muna tukuri. Inda da tsaro hakikarsa a arewa mu tambaya sassa, a kama mutum da 'yancinsa domin neman kuɗin fansa, kuma ransa yana cikin haɗari. Sata da fashi uban tara, da kisan jama'a kaman fara, hujjoji ga sunan ƙarara. Jama'a kowa ya sa lura zai gane gaskiyar lamari. Me ke janyo rashi na tsaro? Sababai da yawa akan jero, ga dai wasu wanda na roro.
Baiti huɗu wanda zan rero ciki za ni faɗa kumin uzuri. Jagorori rashin nagari su yi zalunci dawa da gari, cin hanci in ya samu wuri, da munafirci na ɓata gari na sanya tsaro cikin garari. Jahilci, nuna bambanci, da rashin kishin ƙasa zuci, da talauci kuma da lalaci, da rashin aiki majakunci kan sa laifi na sanya mari. A cikin haka masu sauraro, mai laifi ba a mai horo, sai mai rauni ake horo. Har masu tsaro suna tsoro domin ɓaci na al'amari. Allah masanin abin ɓoye, ka tsare ni da shan abin maye, in an sha kai da ya juye, sai a yi barna da tawaye mai sanya mutum cikin haɗari. In babu tsaro a yankinku, matsaloli za su damun ku, yunwa, fatara su shaƙe ku, tsada kuma ba ta ƙyale ku, da rashin nutsuwa dawa da gari. Kuma zai hana rayuwa ta gari, zai takura walwala sufuri, ya kashe ilmi abin fahari, barna fili zuwa sufuri, Allah kare dukan haɗari. In babu tsaro a yanki ma, matsalar kowa ta kan dama, yanayin yarda ya zama kyama, sata da kisa su kan kama, da fashi, ƙwace da ta da gari. Samar da tsaro farilla ne, tozarta tsaro haramun ne, dafawa tsaro jihadi ne, a gurin jama'a fakairi ne domin su yi rayuwa ta gari. Aya ta zo a Ƙur'ana mai cewa wattaqu fitina, in har aka tsokano fitina, mutumin kirki da mai barna ba ta ware mutum na gari. A hadisi an ka siffanta fitina barci ɗabi'arta, duka wanda ya je ya tada ta, la'anar Allah ya cancanta, ƙarshensa shiga cikin haɗari. Bayan haka masu sauraro, kafin rabuwar mu zan roro domin ku ji fa'ida ta tsaro. Na yunƙura wasu zan jero, in na kasa kumin uzuri. In babu tsaro ina zance, duka harkoki su lalace. Bishiya kowace nau'i ce, tushenta idan ya lalace rassanta suna cikin haɗari. In ko da tsaro a yankinmu, nutsuwa a gare mu ta samu, kurɗi da abinci zai samu, ilimi ga lafiya su gamu, ma wala sai kace kanari. Da tsaro a ƙasa ke shagali, yin addini a sam hali, in ba shi ba dukan fasali, doki a wajen da ba fili sukuwarsa ta kan zamo haɗari. Da tsaro kowa yake fahari, ba mai fatan shiga haɗari, noma kiwo ana waɗari, baƙi su shigo su sa jari, hanyar samun kwabo da ɗari. Ya za a yi don a magance matsala ta tsaro ake zance a arewa? Ku zo mu tantance. Allahu ya kai mu kan dace, hanyar gyara muka ƙudiri. Jama'a ya da mun ka jajanta, matsala ta tsaro akwai gata, hanyar da za a yi don a maganta. Hanyoyi za ni lasafta don bayyana shawara ta gari. Farko addu'a mu fafata, mu bi Allah kar mu sassauta, ko mu yarda da gaskiya mafita, da adalci kar mu sa cuta, sannan mu kula da alkawari. Sai samun shugaba na gari, mai adalci da yin nazari, mai bincika gaskiyar lamari, ba cin hanci marusa gari, baya kwaɗayin dala da ɗari. Ya zamo kishin ƙasa mun yi, ilimi kowa a bashi ya yi, riƙe tarbiyya mu bar kwaɗayi, a ga an samar da aikin yi ba masu zaman kawai a gari. Dukkan wani jami'i na tsaro a biya shi hakin shi ya yi moro, ba latti ba batun ƙwauro, a tuna masa kar ya sa tsoro, da irinsa ƙasa take fahari. Kayan aiki na zamani a biɗo masa don ya zam tsani na sanin motsi a sassanni, bita horo na zamani a gwada masa yin shiri na gari. Watakila rashin fahimta ne muka ɗauki tsaro fa haƙƙi ne na hukuma, do muka yi zaune a wuyan kowa amana ne, da za mu fahimci al'amari. Kowa da gudunmawa tasa daidai matsayi da ikonsa, Ta kiyaye tsaro a yankinsa a lumana babu sa'insa, jama'a kun ƙara yin nazari. Amma hakkin hukuma ne ta bi tsari na ta kowanne, gatan aiki kulawa ne, sharaɗi ku abin cikawa ne, nasara kafin ta sauka gari. Kuma ba da gudunmawa jama'a, kuma ɗaiɗaiku mu sa ɗa'a, kuma ɗaiɗaiku mu sa ɗa'a, aikin ɓarna mu ce a'a, kowa ya guje wa masha'a domin ya zamo mutum na gari. Su malamai fitilla ne, su za su faɗa mu gaggane, gyaran ruhin mu haƙƙi ne a wuyansu, idan suka yi zaune to za mu zamo mu cikin haɗari. A hadisi an faɗa dama, kowa ya gano abin kyama ya yi gyara shi ake nema, in ko a gare shi ba dama, maza sai ya sanar da masu gari. Sarkin yanka a yankinsa da waɗanda suke wakiltarsa domin su kula da yankinsa, su ke sulhunta sa'insa tamkar tufka ta mandawari. In ban faɗi 'yan jarida ba, na mance gabar tsaro babba, ku yi aiki kar ku sa zamba, mai ba da gudunmawa babba tilas ya shigo cikin lamari. Ku alƙalami da harshe ne, ƙarfinku akwai shi kowanne, komai a gare ku shuɗi ne, in kun juya shi kore ne, mu ji alheri da albishiri. Kai mai laifi bishararka, ko yanzu ya mai laifi bishararka, ko yanzu ka tuba ba shakka Allah zai karɓi tubanka, sannan zai yafe laifinka da kayo kafin zuwa kabari. Ƙur'ani dan mu gaggane ya ce mana sulhu khairi ne, tuba a gare mu tilas ne, Allah mai yafe laifi ne gun wanda ya tuba mu yi nazari. Addu'a wannan an sauya mu wannan ba haka yake ba. Allah masanin bukatata, addu'a nai zani maimaita, Allah masanin bukatata, da fa mana kar mu tozarta, bawa baya galabaita da ya bar barna yake zikiri. Hausawa na ji ba shakka na cewa gyara kayanka baya nuni a cuce ka. Allah ganar da bayinka kowa ya zamo mutum na gari. Jama'a zan dakata kun ji, kada in dame ku har ku gaji. An ce kunne idan ya ji shi ne zai sa jiki ya guji wahala duka in akwai nazari. Mai waƙen nan fa sunansa Ali Umar ɗan Kafin Hausa, suna na jiha Jigawa nasa. Da yabon Allah da manzansa zan ƙare wanga al'amari.
Aliyu Umar kenan daga jihar Jigawa, ɗaya daga cikin mutane 30 da suka fafata. Don Allah ana roƙon mai namban da mai suna Abdullahi Adamu Dukki daga jihar Kebbi. Abdullahi Adamu Dukki daga jihar Kebbi, idan yana kusa sai ya zo.
Abdullahi Adamu Dukki daga jihar Kebbi. Waƙa akan tsaro a arewacin Najeriya. Allah na kira da farawa don abu wanda za a tsarawa, ga tsanin da za a takawa, don mai son katar da dacewa ba sai mantuwa da Allah ba. Bayan godiyar makagina na yi salati gun abin ƙauna kan in tsara baitutukana kan zancen tsaro a yankina, zan yi kira akan abar gaba. 'Yan bori aje su 'yan wasa, 'yan gargajiya suna gasa, fastoci da masu sallasa, in kaso ka ja da ni fasa, ban san mai biɗar bala'i ba. Malamai ku zo ku duba min don in na yi kure ku gyara min, na roƙa ilahu karɓa min in yi gamon katar da 'yan amin, mai roƙon ka bai hasara ba. Za mu da kanmu maganin saƙo, ɗau masakin ƙwarai aje ƙoƙo ne mina kanka maganin roƙo. Kowa bai aje ba bai baƙo in ba zamani ya sake ba.
Tun daga Baga har zuwa Keshe, kullum godaben ga na tushe, ba ganyen ice ba ko reshe, ko kolo da ke jiran mushe, ba san firgita ga hanya ba. Da Arewa babu ja-in ja, tun Gamboro har zuwa Jaja, tun kamin zuwan Bature Jaba, Gambo yana zama ƙanan Baja, ba taɓa jin suna husuma ba. Wanga rashin tsaro jarabta ne, gane musabbabin shi aiki ne, shin wai rarrabar aƙida ne, siyasa ko akan ƙabila ne, ba san wanda za a ɗauka ba. An san mai kiyo da mai noma har rikicin tsakansu ya yi dama, sai ga masu sace shanun ma, aikin yi da ya yi kaɗan dama, ba ɗaya mai haramta boko ba. Arewa ba faɗa balle gaba, ba koya ba, ba yi gado ba, ba yaƙi aka yi a yankin ba, ba tawaye anka fara ba, har yau ba tuno dalili ba. Tasirin zuwan fina-finai, baba ya sa ido ga yara nai, babban wa ya lura ƙanne ne, in ya ga sun yi shu suna zo nai, bai san mi suke nazarta ba. Inda rashin tsaro ga ratsawa mai rai ba.